رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadarin iyaye, shahannai, 'yan uwaye baki ɗaya, khususan almajirai a cikin wannan zaure mai albarka, zauren alkiblanmu, inuwanmu, tutanmu, abin alfaharinmu, a Dr. Alhaji Uthman Nuhu Sharubutu, bi ma'ana National Chief Imam baki ɗaya. Mun samu babban bako da ya zo muna a wannan wuri zai amfanar da mu. Shi wannan babban bako ya kamaci kowa san kowa ne ne shi. Bawan Allah ne cikakken tawadu'i, wanda ya zama na a cikin ƙasashen Afirka da muke alfahari da ita, baƙin fata da ya fara samun doktor a cikin ƙasan Masar, bi ma'ana Jami'at al-Azhar, shine wannan bawan Allah, Doktor Ahmed Tijjani. A faifin mutumin Kano, mutumin Najeriya ne a cikin ƙasar nan na Zaria. Ya Allah madauki sarki ya kawo mana shi a wannan zaure mai albarka. Game da irin ababen da yake riƙe da shi, takhassusin shi a cikin Jami'at al-Azhar da ya zama na duniya sun ci amfaninsa shine kan lugga. Akwai littattafai da ake alfahari da shi a cikin doron ƙasa da ya zama da dukkan almajiri ya kamace a ce ya karanta wannan littafi. Na farko littafi ne na Nahawu Ajurumi. Wannan bawan Allah ya muna sharhin wannan littafi, zai muna bayani kuma akan wannan abe. Akwai littafi na biyu, Matan Ibn Ashir, ɓangare ne na canin fikihu, Imamu na Imam Malik ya zo ya yi sharhi kan wannan littafi kuma zai bayani a kansa duk baki ɗaya. Bugi da ƙari, duka ɗan ɗarika abin alfaharinsa shine Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Manyas. Akwai littafin da ya wallafa na sarf, Tuhfatul Atfal. Wannan bawan Allah ya yi sharhin wannan littafi. Ina ji iyaye na magana kan cewa wai baƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Saboda shi mun ba shi fage game da irin ababen da ya tsara cikin wa'annan littattafai duk baki ɗaya, ya ba mu labarinsa kuma mu ci amfanin abin da ke tare da shi. Muna gode wa Allah da ya kawo shi wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji kuma in Allah zai koma da shi gida, ya koma da shi gida lafiya. Abin da ya bari a can ya zo nan ga ya je tare da su a cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara kiya mana shi, kai kawunsa Allah ya sa albarka. Abin da zai kawo masa ɓaci cikin rayuwa ko cikin bacci ne, muna roƙon Ubangiji Allah ne satar da shi gabarinsa. Mutum ne mai ke kayawa cikin mota ke harka, muna roƙon Ubangiji albarkacin mafificin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko fanca kar Allah ya sa ya gani akan hanya. Allah ya sa an dace baki ɗaya. Saboda shi mun mika abin magana zuwa gare shi ya amfanar da mu game da abin da ya zauna da mu a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran, shukran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, manya-manyan malamai da almajirai irinmu da Allah ya haɗa mu a wannan dausayi mai albarka, dausayin ilimi, dausayin tarbiyya, wanda take da tarihi da ya kusa ko ya kai shekara 100 ana gudanar da hidiman addini, hidiman ilimi, tarbiyyan al'umma, kira zuwa ga addinin Allah, wato zawiya da makaranta na babban limamin wannan ƙasa mai girma, mai albarka, mai tarihi, wato ƙasar Ghana. Babban malami Sheikh Usman Sharubutu. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarka, ya ƙara watsa amfaninsa da albarkansa a cikin al'umma, ya amfanar da mu da albarkokinsa a duniya da lahira, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda yake wannan waje mai albarka da wanda yake bibiyanmu daga nesa, muna ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, wannan tafiya tamu tafiya ce da take da fuskoki da yawa. Fuskarta ta farko, ziyara a cikin Allah saboda Allah. Na biyu, ziyara na 'yan uwantaka da taimakekeniya a cikin ilimi da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan taimakekeniya zai gudana ƙarƙashin bita da muraja'a na karatun ilmomi mabambanta har guda biyar zuwa shida. Na farko daga cikinsu, ilimin larabci, sanin yaren Alƙur'ani, yaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaren musulunci, wanda duk wanda yake addinin musulunci bai san wannan yaren ba, bai da alaƙa da wannan yaren, zai ta haɗuwa da matsaloli iri-iri. Sai dai kyan zuciyarsa da addu'arsa da rahamar Ubangiji ta tsirar da shi, musamman a zamanin da muke ciki, saboda zai zama kaman bol, kaman ƙwallo, a buga shi nan, a buga shi nan. A ko'ina a duniya akan samu masu wasa da addini, amma ba inda ake wasa da addini da sunan ilimi kaman ƙasashen da yarensu ba larabci ba ne, masu jin larabcin ba su da yawa. Kowa zai jawo aya ya fassara ta yadda take so, duk masu kallon shi a malami kuma za su yadda. Zai jawo hadisi ya fassara shi yadda yake so, duk masu kallon shi a malami za su yadda. Haka zai jawo maganganun malamai ya juya su yadda yake so. Wanda a duk sanda wannan yaren ya watsu a cikin al'umma, to wannan wasan da barna zai ragu, saboda waɗanda kake magana da su idan an kauce suna iya ganewa. Nassin da ka jawo, in baka karanta daidai ba suna gane ba a karanta daidai ba, in ba a fassara daidai ba ma suna gane ba a fassara daidai ba. To dole duk wanda zai magana da sunan ilimi ya zama yana taka tsantsan, zai je ya yi bincike kafin ya magana, in zai magana kuma zai bi a hankali. To ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, wanda daga cikin wasa da addini da ƙoƙarin ƙara rikita al'umman musulmi, sukan wannan ilimin da nuna cewa ba komai bane a cikin al'umma ko ba komai bane a musulunci. Musulunci daban, yaren larabci daban. Mutum zai iya sanin addini bai san yaren larabci ba, zai iya sanin yaren larabci bai san addini ba. Wannan duk mughalatat ne da ƙarin wasa da hankali da dilmiyar da mutane. Tun da aka fara ilimi a musulunci har zuwa yau, malaman musulunci sun yi ijma'in cewa ba a sanin musulunci ba a san yaren larabci ba. Babu wani mai ansa sunan malami da ya shizuzi akan wannan. Ba a iya sanin musulunci ba a san larabci ba. Sanin larabci daban, zaman larabci a baki daban. Mutum zai iya sanin larabci amma a baki baya iyawa, saboda ba da shi yake magana ba, bai zauna da larabawa ba. Amma duk abin da aka faɗa a larabci yana ji da kyau, yana fahimta, zai iya yiwuwa ma sama da balarabe.
Zai karanta, zai gane abin da ya karanta da larabci, zai iya yiwa sama da balarabe, amma ba larabcin a bakinsa. Wanda mafi yawancin iyayenmu da malamanmu na ƙasar Hausa da ƙasashen musulman da ba larabawa ba haka suke. A cikinsu akwai waɗanda suna fahimtar larabci sama da larabawa, sai dai da yake ba da shi suke magana ba yau da gobe ba shi a bakinsu. To irin wannan sanin muke nufi. Idan ka ji za ka fahimci abin da ake nufi da kyau, idan ka karanta za ka gane da kyau, ko ba shi a bakinka ba matsala ba ne. To irin wannan sanin addini ba a sanin addini sai da shi. Duk wani wanda zai maka tarjaman Alƙur'ani daga yaren larabci zuwa wani yare, daga cikin ma'anonin da ƙur'ani ke da shi ya yi ƙoƙari ne ya baka 1 cikin 100. Ma'anonin Alƙur'ani ba yaren da ke iya ɗauka in ba yaren larabci ba. Duk wani wanda zai maka tarjaman hadisin annabi zuwa wani yare ya yi ƙoƙari ne mene ya baka 1 cikin 100. Ba yaren da zai iya ɗaukan ma'anonin hadisan manzan Allah in ba larabci ba. Hakanan duk wani littafi na malamai da suka rubuta, aka zo ana mai da shi wani yare, to ijtihadi kawai ake, ana ɗanɗana maka wani abu ne. Da za ka ci gaba da karatu. Alaikumussalam wa rahmatullah. Alaikumussalam. Sannunku da zuwa. Sannunku, sannunku da zuwa, sannunku, sannunku, sannunku. Masha Allah. Ya Rab. Sannunku, sannunku da zuwa, sannunku da, masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Sannunku, masha Allah. Alhamdulillah. Da za ka ci gaba da karatu har Allah ya haskaka maka ka san larabcin, za ka gane cewa tarjaman da ake maka ɗanɗana maka kawai ake yi. So duk wanda yake zuwa a cikin al'umma yake ƙoƙarin nuna cewa sanin larabci ba komai ba ne, za a iya sanin addini ba a san larabci ba, to abu biyu ne. Na farko dai bai sani ba, bai iya ba, shi ma ya san bai sanin ba, to shi yasa bai son kowa ya sani. Wannan bai taƙaita akan yaren larabci ba, duk ilmomin da muke da shi na musulunci, duk wanda kaga yana sukan shi bai san shi ba ne. Saboda haka bai san a wuce shi. Man jahila shay'an adahu, kamar yadda suke cewa. Duk wani ilimi ka ji wani na sukan shi, to bai san shi ba ne. Duk wanda bai san larabci ba zai soki larabci, zai nuna larabci ba komai ba ne. Wanda bai san ilmul hadisi ba zai ta sukan hadisi, ya nuna ba komai ba ne, ilimin rashin kunya ne, kaza kaza kaza. Wanda bai san fikihu ba zai nuna ba komai ba ne, ce maganganun mutane ne, ra'ayoyi ne. Al'ilmu ma ƙala fihin nasu haddasana wa ma siwahu wasawisu shayatini, kamar yadda wani ke cewa. La, fikihu ba komai ba ne, shirme ne, saboda bai san shi ba. Duk ilimin da mutum bai sani ba, in dai ba yana da kyan zuciya da kwatantawa ba, sai kaga yana ƙoƙarin sukan shi, yana nuna ba komai ba ne. A matsayinka na ɗalibin ilimi, kakka yadda ka ƙyamaci wani ilimi saboda wani ya soke shi, dan bai san shi ba ne yake sukan shi. Sannan abu na biyu, jahili ne. Duk wanda yake sukan ilimin larabci yake nuna ba komai ba ne, to ba abin da ya sani a addini. Sai dai yana cikin jahilai ne ko ƙungiyanci ta bashi malanta. Ita kuma ƙungiya ta baka malanta, to za ta rufe ido. Ko ma me ba za ta yadda ta ƙwace malantar nan naka ba, kar ta kunyata kanta. To iliminmu na farko shine ilimin larabci. Ilimin larabci yana da ɓangarori da yawa.
Abin da ake nufi da ilimin larabci, ilmomin da za su mai da wanda ba balarabe ba kaman balarabe wajen fahimtar yaren larabci. Larabcin da muke magana ba wai larabcin yanzu da ake yi a ƙasar Saudiyya ba ake yi a titi, ko larabcin da ake yi a ƙasar Masar, ko larabcin da ake a ƙasashen Larabawa. Wannan yarurrukan yanzu da ake da ƙasashen Larabawa, bambancinsu da Hausa kaɗan ne. Ba mu da alaƙa da wannan yaran, ba mu da buƙatansa, ba zai amfanar da mu komai ba. Yaranmu ya fi shi. Amma larabcin da muke magana, larabcin da Alƙur'ani ya sauka da shi, larabcin da manzan Allah ya yi magana da shi sallallahu alaihi wasallam, larabcin da sahabbai suka yi magana da shi, larabcin da aka rubuta littattafan musulunci da shi, wannan larabcin muke magana. Ga wani akan mimbari saboda tsabar rikicewa da rudewa ya ce maka larabci daban, addini daban. Za ka je Saudiya ka samu Larabawa ba su san addini ba. Wannan a wurin malamai ai ba ma balarabe a doron ƙasa. Larabawa sun ƙare a wajen malaman larabci. Larabawa a wurin malaman larabci tun bayan hijiran annabi da ƙarni 2 ba balarabe a doron ƙasa. Duk wanda ya zo bayan shekara 200 da hijiran annabi ba balarabe ba ne a wurin malaman larabci. Bambancinmu da shi kaɗan ne, yadda za mu sha wahala wajen koyon larabci shi ba zai sha wahala haka ba, saboda ya fi mu kusa da shi. Larabcin da muke magana a kansa dole a sani ba shine larabcin da ake a titi ba, ba wannan larabcin a titi. Larabci ne da ake koya a makaranta. Larabci ne wanda balarabe in bai koya ba shi ma bai san shi ba. Larabci ne wanda walillahi alhamd ba wai a yau ba, tun shekara 1000 da ya wuce, wanda ba balarabe ba baki kamar Abu Usman al-Jahiz, masu karatun adab da larabci na san sun san wannan suna, baki ne irinmu, amma ya yi karatu mai zurfi a larabci da adabi da falsafa mausu'i. Larabawan asali sun zauna a gaban shi ya koya musu larabci fiye da shekara 1000 da ya gabata. Al'imamu Sibawaihi ba balarabe ba ne, ɗan wajajen ƙasan Iran ne, koyan larabci ya yi, ya koyar da larabci. Wannan larabcin ake magana. Ma'ana duk yadda kake, ko an haife ka a Makka da Madina, asalinka da komai larabawa ne, in dai ka zo bayan ƙarni na biyu sai ka koya za ka iya, in baka koya ba baka sani ba. Wanda ya fito daga China zai koya maka wannan larabcin. Wannan larabcin shi muke magana da shi. Da yawa ana ruɗa mutanenmu a nuna cewa irin larabcin da ake yanzu a ƙasashen larabawa shi muke magana a kan shi a ilimi. La, shi aslan malamai ma suna cewa ba larabci ba ne. Da mutum zai rantse ya ce a yau ba zan magana da wani yare ba in ba larabci ba, in yayi da wa'annan yarurrukan da Laraba ke magana da shi, malaman fiqh na cewa sai yayi kafara, saboda ba larabci ba ne. Hakanan a fiƙihance a malikance, huɗuban juma'a da sharaɗinta a wurin mu Malikawa da malamai da yawa sai an yi ta da yaren larabci fasihi mai saja'i, irin huɗuban da larabawa suke yi zamanin annabi. In muka zo karatun fiƙihu, muka zo wajen salatul juma'a, wajen huɗuba, za mu ji sharaɗoɗinta. To da za ka zo kai huɗuban juma'a da gargaliya ake cewa ko amiya na Laraba da suke yanzu, huɗuban ba ta yi ba, sallar ba ta yi ba. Saboda haka ba wannan larabcin muke magana ba, dole a fahimci wannan da kyau. Wancan larabcin yanzu da ake a ƙasashen larabawa, illa lura ta sa kana rayuwa a can, za ka buƙace shi don kai magana da su. Daga ka bar ƙasan bai da amfani a wajenka. To ilimin larabci, idan aka ce ilimin larabci, ana nufin ilmomin da aka samar da su domin wanda ba balarabe ba ya karanta su ta ƙarƙashinsu ya zama kaman balarabe. Balarabe irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanda sahabban manzan Allah suke jin Ƙur'ani ya ratsa su su fahimce shi, kai ma ya zama in ka ji Alƙur'ani zai ratsa ka, za ka fahimce shi haka. In za ka bi littattafan hadisi, ka binciko ayoyin da sahabban manzan Allah sanda suka ji suka ce ba su gane ba a yi musu tafsiri, za a ga ba su wuce a irga su da yatsu ba. Daga sun ji suke ganewa 100%. Kamar yanzu ni da nake magana da Hausa yaranmu, a cikin maganan da na yi daga farkon magana zuwa yanzu an kasa 100, kashi 90 a nan ba wanda yake da bukatan a yi mai sharhinsa, saboda yaranmu ne. Ka ce wai baka gane ba me ake nufi da kaza, me ake, baka da buƙata. Inda abin da baka gane ba ba zai wuce 10 cikin 100 ba in ya kai. So haka nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda larabcin da Qur'ani ya sauka da shi yaran su ne, da shi suke numfashi. Daga sun ji Alƙur'ani yake ratsa su, suke fahimtar abin da ya ƙunsa, abin da yake isarwa. Hakanan in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu magana, manzan Allah ya masahabbai magana, ya faɗi hadisi ya musu magana, waninsu ya ce ya Rasulallah ban gane me kake nufi ba, ka bi a littattafan tarihi da hadisi, za ga ƙwaranni ne, daga annabi ya faɗa suke ganewa. Haka su ma sahabbai sanda suke isar ma 'yan bayansu abin da suka samu wajen annabi, daga sun faɗa ake ganewa. To hadafin ilimin larabci ya mai da kai wajen fahimtar larabci kaman sahabi, wajen fahimtar alƙur'ani da hadisi kaman sahabi. Al'imamu Shatibi yana cewa a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, me yasa fahimtar magabata salaf, ma'ana sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i da kuma manya-manyan malamai jagorori a musulunci, fahimtar su take hujja? Sanda na kawo ayan Alkur'ani na ce ma'ananta kaza, sai in kafa hujja da cewa sahabi wani haka ya fassara ta, tabi'i wani haka ya fassara ta, tabi'ut tabi'in wani haka ya fassara ta, imamu wani Ibnu Jarir tabari masalan haka kaza haka ya fassara ta, Ibnu Kasir kaza ya fassara ta, Al-Qurtubi kaza ya fassara. Me yasa muke kafa hujja da fahimtar su? Ba wani abu ba ne bambancin mu da su, sanin larabcin da suka yi. Haka Shatibi ke cewa bambancin fahimtar mu da fahimtar waɗanda ake kafa hujja da fahimtar su wajen fahimtar Qur'ani da hadisi, mustawan da suka kai a fahimtar yaren larabci ba mu kai ba. Idan ka kai wajen to ba bambanci, sai dai in sahabi ne shi a gaban shi aka yi, kai ba a gaban ka aka yi ba. Haka nan in tabi'i ne, tabi'ut tabi'in, tun da ya fi ka kusa da zamanin annabi sai ya fi fahimtar abin da annabi ke nufi a kanka. To ilimin larabci hadafinsa ya sa kai da kanka in ka ji alkur'ani ka ji hadisi ka fahimce shi kamar yadda sahabbai daga sun ji suke fahimta. Ilmomin larabcin nan suna da yawa, akwai usul, akwai furu. Malamai na cewa farillai a cikin ilmomin larabci wanda mutum ba zai kai mustawan fahimtan addini ba sai da su, guda uku ne. Na farko ilimin da ake kira da suna ilmun nahw, shi ya fi girma, shi ya fi ƙarfi, shi ya fi daraja a cikinsu guda uku. Na biyunsu ilmu sarf, na ukunsu ilmul bayan, wanda yake magana akan haƙiƙa da majaz, tashbih, isti'ara, kinaya da sauransu. Waɗannan guda ukun su ne gimshiƙan larabci. Duk ilimin larabcin da ba su ba yana bayansu ne, kamar ilmul ma'ani akan al-ma'ani thanawiyya, annikat wa tara'if, bai kai matsayin ukun da suka gabata ba. Haka ilmul badi, ado ne, adanta magana, ka kawo wani abu wanda hadafinka da shi kawai maganan naka ya kyau a zahirinsa.
Almuhassinat bai kai ukun da suka gabata ba. Hakanan ilmul arud bai kai ukun da suka gabata ba, da sauransu. Waɗannan ukun su ne asas. To a cikin waɗannan guda ukun, biyun farko muke so a wannan rihilan, a wannan dauran, mu karantar da asasiyat ɗinsu, foundation ɗinsu, wanda wanda ya mai da hankali ya bibiyi abubuwan da muka yi, to ko da kansa idan ya dage zai samu rabansa a larabci, balle kuma ya je ya zauna gaban wasu malaman ya ci gaba. Izan a ilmul arabiya muna da ilimi biyu: ilmun nah a ƙarƙashin matnul ajurrumiyya, ilmu sarf a ƙarƙashin littafin Tuhfatul Atfal fi bayani haqa'iqil af'al na maulanmu Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu. Sai ilmomi guda uku ko huɗu waɗanda da yawa malamai sukan kira su da suna ad-daruriyat min ulumiddin, ilmomin addinin da yake dole ne ga duk musulmi ya san su. Na farko daga cikinsu shine mene? Ilmu tauhid. Na biyu daga cikinsu ilmul fiqh. Na uku daga cikinsu ilmu tasawuf. Wasu na kiran shi da suna ilmu tazkiya, wasu na kiran shi da suna ilmul akhlaq, wasu na kiran shi da suna ilmul ihsan, duk dai abu ɗaya ne. Ilmomin nan guda uku da yawa malamai suna kiransu da suna ad-daruriyat min ulumiddin. Baya halasta ga musulmi baligi ya zama bai san su ba, bai da asasiyat ɗinsu. Wanda wa'annan ilmomin guda uku babban malami al'allama Abdulwahid ibn Ashir ya haɗa su, ya nazzama su a waƙa yadda yara za su haddace, a littafin da ya kira shi da suna Al-Murshidul Mu'in fi Daruri min Ulumiddin, wanda ake ikhtisari ake kiran shi da suna Manzumatu ibn Ashir ko Matnu ibn Ashir. Wanda a matsayinka na musulmi wanda bai da shirin ya zama malami mai magana da sunan addini, da a ce a littattafan musulunci ba abin da ya karanta sai wannan littafin ya ishe shi. Da a ce za a shirya daura na karatun addini, ana neman littafi ɗaya da zai wadatar, zai wahala ka samu littafin da zai wadatar kamar wannan. Littafi ne mai matuƙar mahimmancin gaske wanda za mu karanta shi a wato bayan mun gama littafin farko da na biyu, wanda zai iya yiwuwa karatun nasa zai kasance a garin Kumashi insha Allah. Littafin farko da za mu karanta shine Ajurrumiya, wanda yake nan ya daure ya bi mu da kyau a karanta littafin daga farko zuwa ƙarke da shi. Albarkan karatu yana da alaƙa da koyan karatu daga farkonsa zuwa ƙarkensa a gaban wanda shi ma ya karanta, a gaban malami. Daga cikin bala'o'in da muke fama da shi yanzu shine ɗaliban ilimi da yawa sukan wadata da su buɗe littafi su karanta, su ba kansu shaidan sun gane, sannan kuma su zo su ce a zo za su koyar da littafin. Ko an fahimce ni? Shi da kanshi ya buɗe littafin ya karanta, kuma zuciyarsa ko shaiɗan ya ba shi certificate ɗin ya gane, kuma yake kiran mutane su zo ya koya musu. Kaga kamata ya ce musu su ma su je su karanta kamar yadda ya karanta. Ya za a yi baka koya baka koyar? Baya halasta ga wanda bai koya ba ya zauna ya koyar. In dai da kanka ka koya, to ka ba mutane shawara su ma je da kansu koya. Amma baka koya ba kuma ka zauna ka koyar. So da yana da kyau kafin ka je ka zauna wajen mutum ka ɗauki karatu, ka tabbatar ma cewa abin da yake koya maka shi ma ya taɓa zuwa an biya mai.
Wanda babban shaidan hakan, ya shekaru kaza, shekara 10, shekara kaza yana lizimtan malam wane, ko ba shi zauren wane, ba shi zauren wane, ko ya je kari kaza ya shekaru yana karatu. To alamu ne na cewa ya koya. Amma ka ga mutum dare ɗaya kuna zaman majalisa da shi, kuna shan shayi, dare guda ka gan shi a mimbari a masallaci, kuma kai saboda wawa ne ka zo ka zauna. Ai ba kai kanka adalci ba. Ya ɗan ji 'yan kasussuwa, ko ya je majalisi guda 10 na wani malami, malamin bai ma san yana zuwa ba, kawai sai dai a waiga a gashi ma ya buɗe nashi majalisin. A ce ka yi karatu wajen malami har ka kai ma ka buɗe majalisin, bai ma san da kai ba. Hanya. To daga cikin albarkan karatu za ka iya samun wanda zai je wurin malamai 10 a fara karanta littafi 10 da shi, amma ba a yi khatman ko ɗaya ba. Ya je a karanta abin da aka karanta ya daina zuwa, kuma a ƙarshe nan gaba ya ce shi ma yana so ya koyar da littafin. So duk wayannan kurakurai ne da suka yawaita a cikin al'umma, muke da buƙatan mu faɗakar mu gyara su. Shine littafin farko da za mu karanta. Bayan shi a karatun sarf ya biyo baya, sannan a ƙarke littafin ƙarke shi ma mu karanta shi bi iznillahi ta'ala. Malamai sun saba duk wani littafi da za a karanta kafin a shige shi akan yi shimfiɗa, duk da kusan bayanan da na yi a baya za su iya zama shimfiɗa. Walakin shimfiɗan da nake so in ƙara kafin mu fara karanta littafin akan mahimmancin ilimi. Ilimi shine sinadarin rayuwar ɗan adam, shine gimshiƙin ci gaban kowace al'umma. Ilimi a ci gaban al'umma da rayuwar ɗan adam kamar tsarki da alaula ne a sallah. Mun san cewa sallah ba za ta taɓa samuwa ta inganta ba tsarki ba, ko? Duk da za a iya samun tsarki ba a yi sallah ba, ko sallah ba a yi da kyau ba. So haka nan mutum ba zai taɓa samun nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira ya cimma inda ake so a cimma ba tare da ilimi ba. Hakanan babu wata al'umma da za ta ci gaba ta je inda take so ta je ba tare da ilimi ba. Amma kuma za a iya samun ilimin, ba a samu abin da ake so ba saboda ba a yi aiki da shi ba. Al'umma ga ilimi a cikinta da yawa, amma kuma ba su ci gaba ba. Sai dai in ba ilimin kuma ba za a ci gaba ba. Shi yasa wani mai waƙa ke cewa al'ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi. Al'ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi. Mal hurru illa man yabuthu al-ilma fi ikhwanihi wa iyalihi wa banatihi wal mar'u in lam yantafi' minhu al-wara fa hayatuhu fi mazhabi ka wafatihi. Al-ilmu, ilimi, mizanul haya, shine ma'aunin rayuwa. Famautuna, halakanmu, mutuwanmu, bi zahabihi, a duk rasan da aka rasa ilimi to khalas, ko ba a mutu ba an mutu. Wa hayatuna bi hayati. A cikin firak da muke da su a addini, har alfiraqud dalla, ɓatattun firak da babu saɓani a kanta, suna ƙura iyawansu wajen tattaro ilimin da zai zama musu kwalliya, ya zama musu gimshiki. Domin duk wata firƙa, duk wata jama'a, a duk sanda aka rasa ilimi a cikinta, duk zamanta daidai ba za ta kai labari ba. Hakanan duk firƙa, duk ɓatatta, a sanda ya zama akwai ilimi a cikinta, watsuwa za ta iya kai labari, wadda take daidan ba ta kai labari ba. Yanzu ya isa idan za mu sa lura da kyau a yanda da'awa da kira yake tafiya, Za ku ga kowane jama'a, ɓangarori da muke da su a ƙasashenmu, musamman na Hausa, ba abin da ake kwalliya da shi irin mene? Ilimi, ko da ba ilimin. A hakika ba ilimin, amma za a ga za a yi ta nuna akwai shi. Misali, duk da ban san kama suna, da za ka saurari malamai masu magana da sunan Shi'a, za ka fahimci a maganansu suna kallon su kaɗai suke karatu, su kaɗai suke gane karatu. Sau duk wanda ba su ba jahili ne, baya karatu. Ka saurara da kyau yadda suke isar da saƙo da yadda suke magana, suna kallon su kaɗai suke ganewa, su kaɗai suke karatu. Kowa jahili ne in ba su ba, kowa bai ganewa in ba su ba. Kuma ami wanda bai karatun haka za su rinka nuna mai. Me yasa sauran mutane ba sa tare da mu? Saboda jahilai ne, ba sa karatu. Haka nan da za ka saurari Wahabiyawa ko Salafawa, za ka ga suna ƙoƙarin nuna mai sauraron su su kaɗai suke karatu, duk wanda ba su ba baya karatu ko baya ganewa. To haka mu ma ‘yan uwanmu sufaye, za a ga mu ma sanda muna magana, wasu daga cikinmu za a ga sun nuna cewa kamar su kaɗai suke karatu, su kaɗai suke ganewa. Hakika kuma duk ba hakan ba ne. Wannan me wace natija nake so in fitar akan wannan misalin? Kowa na so ya yi ado da karatu. Kowa na so ya yi ado da karatu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa kafa bil ilmi sharafan annahu yadda'ihi man laysa fihi, wa kafa bil jahli dhamman annahu yatabarra'u minhu man huwa fihi. Cewa girma da isa da bunƙasa na ilimi ya kai, saboda wanda bai da shi ma yana da'awan cewa yana da shi. Lalacewa da abin kyaman jahilci ya kai matuƙa, saboda wanda yake da shi yana ƙoƙarin guje masa. Duk yanda jahili ya kai jahili, bai so a ce mai jahili, bai so ya nuna shi jahili. To kuma haƙiƙa ne. So tare da cewa ilimi in ba a neme shi dan Allah ba, dan zatinsa ba, a cika amfanuwa da shi ba, amma duk lalacewan ilimi ya fi jahilci. Da yawa muna ji iyayenmu ana karin magana ana cewa da ilimin da ba a aiki da shi gumma jahilci, amma ni ban yarda da wannan karin maganan ba. Ilimi duk lalacewansa ya fi jahilci. Babu bala'i a rayuwa irin ka rinka barna baka san barna kake yi ba. Kana kan bata baka san akan bata kake ba. Kana barna kana kallon gyara kake, ba musiba a rayuwa irin wannan. Duk kuma me ke kawo wannan musiban? Jahilci. Amma mai karatu ko yana barnan ya san barna yake, ko ba shi a daidai ya san ba a daidan yake ba. To duk lalacewan ilimi ya fi jahilci. Ina tunanin littattafan da muke koyo a gida ake koya mana tun muna yara ma yana tabbatar da wannan. Menene yake cewa mai Ta'limul Muta'allim, tariqat ta'allum? Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Malamin da baya aiki da iliminsa musiba ne, barna ne a cikin al'umma. Amma wa fi shi zama barna? Jahilin ma fa ba mutumin banza ba, ɗan tasha, jahili mai ibada. Malamin da bai aiki da iliminsa ya fi jahili mai yawan ibada. A ba magana na bane wannan, baiti ne na Ta'limul Muta'allim. Ka je wurin malaminka a zaure ya fassara maka ma'anin baitin: fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. To ilimi Jahilci ba zai taɓa fin ilimi ba, musamman a duniya. Ba mamaki a lahira, wallahu a'lam, amma dai a duniya jahilci ba zai taɓa fin ilimi ba. Al'imamu Shafi'i yana cewa, man la yuhibbu ilma fala khaira fihi, fala yakun bainaka wa bainahu ma'rifatun wala sadaqa, fa innahu hayatul qulubi wa misbahul basair. Duk wanda bai san ilimi to ba alkhairi a tare da shi. Kai bakin ƙoƙarinka ya zama ba alaƙa tsakaninku da shi, ba abokantaka tsakaninku da shi. Ilimi shine rayuwar zuciya, ruhin zuciya shine ilimi. Wa misbahul basair kuma shine fitillan gani, ganin zuciya da ganin ido. Saboda tsadan wannan magana na al'imamu Shafi'i, wani malami da ya biyo bayansa Abul Fadlin Rayashi yake waƙe wannan magana, yake cewa sami'tu yawman mathalan sa'ira wa kuntu bi shi'ri lahu nazima, la khayra fil mar'i iza ma gada la taliba ilmi wala alima. La khayra fil mar'i iza ma gada la taliba ilmi wala eh wala alima. Ce ka zama kai ba ɗalibin ilimi ba, kai mene? Kai kuma ba malami ba. Wanda samun musulmin da shi ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, bid'a ce wanda ba a santa ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a santa ba zamanin sahabbai. Daga baya ka samu musulmi kawai da ya tashi a gidansu ana sallah yana yi, in azumin Ramadan ya zo zai yi, amma bai da alaka da karatu, baya saurare, baya halarta, baya komai, sai dai ya tashi ya je ya nemo kuɗi, ya ci abinci, ya kwanta ya bacci. Zamanin Annabi ba wannan. Allah na cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Allah na cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai halasta ba, bai kamata ga muminai ba, liyanfiru kaffa, su tafi wurin yaƙi dukansu a lokacin da ake cikin halin bala'i, ana cikin yaƙi, musulmai suna cikin tsoro, a kowane lokaci za a iya kawo musu hari, ana cikin yaƙi. Allah ya ce bai yadda duk musulmai su tafi wurin yaƙi ba, bai kamata ba, bai halasta ga muminai duka su tafi wurin yaƙi ba. Dole a rage wasu wanda za su tsaya su koyi karatu, su kyautata karatu, domin rayuwar musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba karatu ba. Wani fassaran ke cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai kamata musulmai duka su tafi karatu ba, dole wasu su tsaya su kula da lamarin yaƙi ko kasuwanci. Akwai fassara biyu, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai halasta ga musulmai su tafi yaƙi duka ba, ba tare da an samu wasu daga cikinsu suna karatu suna karantarwa ba. Fassara na biyu, bai kamata ba ko bai halasta ga musulmai duk su tafi makaranta, ba wanda zai je gona ya noma, ba wanda zai je ya buɗe shago, ba wanda zai je wurin yaƙi, bai kamata haka ba. Ya ya kamata a yi? Allah ke cewa falaula na fara min kulli firqatin ta'ifa. A kowane ƙabila, a kowane jama'a, a kowane gari a samu wasu waɗanda za su je su koyi addini, su tafi neman ilimi, ko kuma su zauna a gida su koyi ilimi, sauran su tafi wurin yaƙi. Falaula na fara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fi din. Wasu malaman ke cewa wannan liyatafaqahu fi din din yana koma ma mu'minun ne. Liyatafaqahu ma'anansa liyatafaqaha almu'minun, waɗanda suka tafi yaƙi da waɗanda suka je makaranta. Su waɗanda suka je yaƙi in sun dawo yaƙin su zo wajen malamai su koya musu karatun da suka koya ba tsana. Idan kuma a gida ake karatun, ko kuma idan ya kasance masu karatun sun tafi wani gari ne, Idan suka dawo su koya ma 'yan gida abun da suka koyo. Liyatafaqahu fi din, saboda muminai duka su zama sun san addini. Musulmi ya zama shi ba malam ba kuma bai da alaka da karatu, haɗari ne. Ba mu iya kafirtawa ba, amma dai za mu ce musuluncin nasa akwai naƙasu sosai, akwai naƙasu sosai. Shi ilimin nan da muka yi ɗan tsokaci a kansa, koya ake yi, ba a samun shi sai an koya. Ilimi na ka iya buɗe littafi ka karanta, mahawul ummiya kenan. Ilimi na ka iya koyarwa, ilimi ka iya karanta alƙur'ani da kyau. Wa'annan ba a samun su sai an koya. Ilimin da Allah ke kinsa ma mutum a zuciyarsa saboda tsoron Allahnsa ko saboda wasu abubuwa nasa masu kyau, ba wannan bane, ba irin wannan bane. Wani ilimi ne da ake kiran shi da suna a sufance da suna ma'arifa. Babi ne mai zaman kansa, shi Allah yana zuba ma mutum. Ka rinka jin gwalagwale suna fitowa a bakinsa, wannan gwalagwalen ba su a littafi, kuma ba wanda ya biya mai, ba wanda ya gaya masa, wancan daban. Amma ilimin baka san baki ba, an haife ka, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ya zama gashi yanzu kana iya budewa ka karanta, kana iya karanta alqur'ani da kyau, kana iya koyar da fiqihu, kana iya koyar da hadisi, kana iya koyar da tafsiri, kana iya koyar da nahwu. Wannan sai an koya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innamal ilmu bitta'allumi, ba a samun ilimi sai an koya, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi a wajen wasu malaman hadisin, hasani a wajen wasu. Ya zo a littattafai da yawa, daga cikinsu akwai al-mu'jamul kabir na al-hafiz at-tabarani. Innamal ilmu bi bitta'allum. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi littafin da za mu karanta, za mu fara karanta shi yanzu, shine Matnul Ajurrumiyya. Mun buɗe maganan mu, mun yi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Mun buɗe magana da magana akan muhimmancin larabci, ko saboda da shi za mu fara. Babu buƙatan sai mun maimaita abin da muka yi a baya. Shi dai in dai kana so ka kuɓuta daga wasan yara da ake yi a zamanin nan, to ka tabbatar ma cewa ka iya karanta larabci, kuma in an ja larabci ba a fassara da kyau ba za ka iya ganewa. A yadda ake wasa da ƙwaƙwalen mutane, musamman a mujtama ɗinmu na Hausawa, babu abun da zai zama maka kariya a halin da muke ciki saboda sama da wannan. Kafin wannan zamanin, masu karatu da yawa a cikinsu akwai masu tsoron Allah, wanda ko ƙaiƙayi ma babu a zuciya na duk abin da suka faɗa a amsa. Amma yanzu irinsu sun yi ƙaranci, irinsu sun yi ƙaranci. Su kansu malaman namu magabata, ba mutum ne zai zauna ya ta faɗo maka abin da shi ya gane ba. Malamanmu da muka taso a gabansu muke jin tarihinsu a ƙasar Hausa, duk abin da zai gaya maka shine wanda zai koyar da kai a littattafan da ake koyarwa: ƙawa'idi, ahlari, ashmawi, izziya, risala, har zuwa muktasar. In ana karatu, wasu daga cikin malaman namu ma idan kai mai fatawa zai baka amsa, zai jawo maka nassi daga cikin littattafan nan ne ya gaya maka. Amma yanzu kusan duk masu magana da sunan addini, duk wanda ka tambaye shi fa zai mai da kanshi Imamu Maliku ne. Ha? Imamu Maliku zai mai da kanshi. Me ma'anar zai mai da kanshi Imamu Maliku? Shine kawai zai gaya ma abin da ya gane, ya jawo aya da hadisi ya maka, sun hau ko ba su hau ba. Ba ma yi da lokacin ya je ya bi tafsirai me aka ce akan aya.
Ko ya bi shuruhul hadis ya ji me aka bai da wannan lokacin. Kawai kai tsaye ya zama Imam Maliku. So karanta larabci a tarihin musulunci yana da muhimmanci, amma a yanzu lokacin da muke ciki ya fi kowane lokaci muhimmanci. A baya musulunci na da gwamnati, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da alƙalai. Na duk wani wanda ya wasa da addini zai ji a jikinsa, za a kamo shi a ladabtar da shi. Amma yanzu musulunci ba ya da kowa sai Allah, sai malamai masu tsoron Allah. Kowa zai zo a addini ya faɗi abin da yake so, ba wanda zai zo ya gurfanar da shi ya ladabtar da shi akan wasa da addini. To a wannan lokacin mutum ya zama ya san me yake a larabci ya fi komai muhimmanci. Yanzu mutanenmu na nan ƙasan Ghana da Najeriya da yawa sun wahalar da kansu, sun sha wahala, sun wahala, sun san turanci. Ba don komai ba sai don mene? Shine yaren gwamnati. Idan ba ka jin turanci a matsayinka na ɗan Ghana ko ɗan Najeriya, za ka sha wahala. In ka je banki za a wahalar da kai, a cuce ka. Abubuwa da yawa na gwamnati ba za ka samu ba. Saboda rufe wannan ƙofan ka wahala ka koyi turanci. Saboda kada a rinka cutanka a mene a duniyarka. To yanzu saboda kada a rinka cutanka a addininka ba ka koyi larabci ba. Saboda ka rufe ƙofan cuta a addini. Saboda ka kara addininka ba ka koyi larabci ba. Ce yanzu za ka buɗe gidan TV, za ka buɗe TV, shugaban Amerika yana magana kana fahimtarsa da kyau kamar kai ɗan Amerika ne. Kana jin daɗi, kana alfahari da haka. Ba za ka so ka buɗe gidan TV ana huɗuban Arafa ya zama kana ji kamar kai ma ɗan can ba ne. Ka kamo mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana huɗuba kana ji kamar ɗan can ne. Wannan bai ishe ka a matsayinka na musulmi ba. A zo sallah, liman na karatun sallah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kana tadabburi, kana fahimtan abin da Allah yake nufi da ayoyin da ake karantawa. Dukkaninmu muka buɗe gidajen labarai ana labarai da English baka ji, kana jin haushi. Amma sanda ake karanta Fatiha, ake karanta ayoyin Qur'ani, baka san me ake cewa ba, baka jin haushi. Anya ya kamar da addinin naka, addinin na da muhimmanci kuwa. Magabatanmu tun zamanin sahabbai ba abun da suka ba muhimmanci wurin hidimta ma musulunci sama da abu biyu: watsa yaren larabci da isar da hadisan manzan Allah, sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma watsa yaren larabci na gaba da isar da hadisan manzan Allah. Me yasa? Saboda ba za a fahimci hadisan ba sai mene? Daga cikin bid'o'in wannan zamanin da muke ciki, yawan translation, tarjaman Qur'ani zuwa Turanci, zuwa Faransanci, zuwa Hausa, zuwa kaza. Tarjaman Qur'ani da tarjaman littattafan fiqh zuwa yare kaza, tarjaman Sahihul Bukhari zuwa kaza, Sahihu Muslim. Da Allah dan koma bayan tarihin musulunci shekara 100 200, littattafan da aka rubuta a musulunci, ɗan gaya min guda biyu uku tarjaman Qur'ani zuwa wani yare. Littafi da aka rubuta aka yi translation ɗin Qur'ani ko translation ɗin Sahihul Bukhari, Muslim, duk bidiyoyi ne na zamaninmu. Kuma sharrin da ke ciki a nuna ma musulmi cewa ba sai sun san larabci ba za su yi addini. Su kuma magabata larabcin suke watsawa. In ka san larabci ka karanta duk tarjaman da kake so, zai wahala ka karanta shafi ɗaya ba ka kuskure 10 ba. Nan ba a yi da kyau ba, nan ba a yi da kyau ba, nan ba a yi da kyau ba. Kuma wanda ya tarjaman ya yi bakin yinsa, amma maganar Allah da manzan Allah ne ya wuce haka.
So ni ina kallon gwamnatoci da jami'o'i na duniya, wahalar da suke yi na translation ɗin littattafai, da za su yi shi wajen watsa larabci da su yafi amfanarwa. Wanda haka magabatan suka yi kafin zuwan turawan mulkin mallaka fa. Larabcin nan yadda yake a cikin al'ummanmu ya fi yadda turanci yake a cikin al'ummanmu. Ma'ana turanci ne ya zo ya tsaya makwafin larabcin a cikin al'ummanmu na Afirka da ko'ina inda musulmi suke. Muna fatan wannan karatu da za mu yi ya zama mana fitilla, ya zama mana muntalaq da haske wajen sanin yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na musulmi sufi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin daɗi za ka ji a ce kana magana da yaren da manzan Allah ya magana da shi. Mun sani cewa a hadisi daga cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mene? Af'aluhu. Sunnar manzan Allah aqwal ne da mene? Aha, da taqrirat da asifat al-khuluqiyya wal khilqiyya kamar yadda suke cewa. Ijma'i aikin annabi sunna ne, kai irin yadda annabi yayi. To sanda kake larabci da kyau fa, da harafi ɗaya kana koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabci mai kyau ba larabcin larabawan yanzu ba. Ce duk harafi ɗaya kana magana da larabci mai kyau ana rubuta maka sunnan manzan Allah, kayi koyi da manzan Allah. Ya sala, ya sala. Tayyib, yanzu za mu shiga cikin littafi. Muna son bi iznillahi ta'ala mu karanta littafin cikin zama uku. Amfanin koyon littafi ko karanta littafi a gaban malami yana da yawa, amma manya daga cikinsu ga su kaman haka. Na farko daga ciki, a matsayinka na ƙaramin ɗalibi, ba ka da ƙarfi da za ka karanta nassi da kyau da tabbas ɗin baka karanta a kuskure ba. Amfani na farko na ɗaukan littafi a gaban malami, ka iya jan baƙin da kyau. A duk sanda ka zauna gaban malami kana ɗaukan karatu, ka lura ya yake karantawa. A matsayinka na ɗalibi ƙarami, duk yadda ka ji yana karantawa, kai koyi da shi wajen faɗi. Idan ka ɗan ɗaga ka ji ya karanta saɓanin yadda kake ganin ya kamata a karanta, yi tambaya. Ce malam nan kaman marfu'i ya kamata ya zama, na ka karanta shi mansubi, me yasa? Nan kaman majruri ya kamata ka yi kaza, me yasa? Ba mamaki akwai wani ilimin da baka sani ba ne sai ya sanar baka, ko kuma shi ne ya samu subul da baka ake cewa bakinsa, ko ya samu wahami. Fa'ida na farko na naƙaltar littafi, koyansa a gaban malami, ka iya karantawa da kyau. Shi yasa 'yan haye da suka shigan makaratu dare guda ba su koya a gaban malamai ba, kuma ba su yi ƙwarin da za su san ƙa'idoji su bambanta daidai da ba daidai ba, tun a wajen jan nassi ake kama su. Za ga zai wahala ya karanta layi bai kuskure ba. Da ya ɗauka a gaban malami, da ya yi ƙwari, da hakan bai kasance ba. Insha Allah. Izan mu lura da wannan abubuwan da muke faɗi. Fa'ida ta farko na naƙalin littafi, yadda ake karanta nassin da kyau. Na biyu, fassara, yadda ake fassarawa. Daga cikin wani adalci na amana da amana da muka gani a wajen malamanmu na zaure, yadda aka fassara mishi in zai koyar haka zai fassara. Da zai zo fassarawan ka jawo mai wani layi, Ya manta ya aka fassara mishi, to tsallake shi za a yi. Ko da yana da ƙoƙarin da zai iya fassarawan, la, shi yana kallon bai kai ya fassara ba, ba zai fassara ba, tsallakewa zai. To abu na biyu, fassara. Ka lura da kyau bayan luran farko ya ake karantawa. Lura na biyu. Abu na biyu, ya ake fassarawa. Idan ka yi ƙwarin da za ka iya ganin cewa kaza kaza ya kamata a fassara shi, idan ka ji malam ya fassara saɓanin yadda kake tunani, daga hannu kai tambaya. Zai iya yiwuwa malamin naka ya samu wahami, zai iya yiwuwa abin da kake tunani ba haka ba ne. Izan fa'ida ta biyu mai mahimmanci wajen koyon littafi, ya ake fassarawa. Sai fa'ida ta uku wadda kwalliya ce. Zai iya yiwuwa littafin da ake karantawa, asalin wanda ya rubuta littafin a wasu wurare ya samu wahami. Akwai wasu abubuwa da bai rubuta su daidai ba, ko wajen naƙaltar littafin ba a naƙalto shi daidai ba. Kai a matsayinka na ƙaramin ɗalibi ba za ka iya gane haka ba. Amma a sanda malam ke gaya maka zai ce nan mai littafin ya samu wahami, ba haka ya kamata ya kasance ba, kaza ya kamata. Wanda wannan sai ka zauna gaban malamai za ka san wannan. Babu littafin da kuma baya da irin wannan. Babu wani littafi da aka rubuta ake karantawa wanda mai littafin bai da inda ya samu wahami. Wanda wa'annan auham ɗin mafi yawanci sai ka zauna gaban malamai za ka san su. To wa'annan fa'idojin guda uku wajen koyon littafi su suka fi komai tsada, su suka fi komai mahimmanci. Muna fatan za a lura da haka. Ilmun nahw da za mu karanta a wannan littafin ana kiran shi da suna ilmul arabiyya, ana kiran shi da suna ilmul i'rab. Wayannan sunayen guda uku duk sunan ilimi ɗaya ne. Ilmun nahw, ha, ilmu al-arabiyya, ilmu maza? Al-i'rab. Wa ta'addudu al-asma yadullu ala sharaf al-musamma. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake da sunaye da yawa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shahararru wanda aka sani 99, amma ba su kenan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin malaman musulunci sun tattara mai suna daban-daban har 1000, alfu ismin li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye wannan. In ka ji an ce ilmul arabiyya, da yawa ilmun nahwi ake nufi. In ka ji an ce ilmul i'rab, da yawa shi ake nufi. Hakanan in ka ji an ce ilmun nahw, wannan sunan shi ya fi shahara. Wannan ilimin yana da littattafan da malaman ilimin suka yi ittifaki akan cewa mai son ya karanta shi su yake koya, su yake karantawa. Wa'annan littattafan musamman a wajen malaman al-mashriq al-arabi, musamman jami'ar mu ko makarantar mu Jami'atul Azhar Sharif da ƙasashen Larabawa al-mashriq al-arabi, har al-Maghrib ma, biladul Maghrib, ana koyan nahau ƙarƙashin manya-manyan littattafai guda uku, wanda in ka karanta su a gaban malami ka fahimce su, to za a iya cewa ka wuce mustawan koyo, sai dai ka je kai bincike kai ta haƙiƙi, musamman a zamanin da muke ciki. Na farkonsu wannan littafin Al'ajurrumiyya, wanda asalin littafin an samar da shi ne ga ƙananan yara, yaran da ba su wuce shekara 10 ba.
Littafi na biyu shine Matnu Qatrin Nada wa Balli Sada na babban malami Ibn Hisham al-Ansari. Na uku Al-Khulasatul Alfiyya, Alfiyya ibn Malik. Wa'annan littattafan guda uku su ne gimshiƙan littattafan da ake koyan nahawu da su a zamanin da muke ciki, wanda kuma mutum ba zai san nahawu ya fahimce su da kyau ba, ya fahimce shi da kyau ba sai ya zauna gaban malami ya koyi littattafan nan guda uku daga farko har ƙarshe. Kowanne daga cikin littattafan nan guda uku yana da sharhohi mabambanta da ba za su kasa 30 ba. Musamman Ajurrumiya da Alfiya. Qatrun Nada sharhohinsa ba su yawa kamar sharhohin Ajurrumiya da Alkhulasatul Alfiya ba. Shukran. Hakanan kowane sharhi yana da hashiyoyi mabambanta. To kaman wannan karanta wannan littafin shine mataki na farko na karanta wannan ilimin. Duk abin da ka yi kafin karanta wannan littafin bai kai a ce mai mataki ba, sai dai a ce share gona ko sharan fage. Kaman akwai littafin Annahwul Wadih, wannan sharan fage ne. Da yawa malamanmu na Azhar ma sukan kira littafin da cewa mene? Nahwul Ummiyin. Nahwi haka wani babban malamin mu Sheikh Imad Iffat rahimahullah haka yake cewa littafin ummiyun ne. Ma'ana masu karanta littafin su ne waɗanda suke koyon rubutu da karatu, masu koyon haɗa baƙi suke karantawa. To ba sa sai ka gama da wannan littafin zaka shiga lissafi. A shi yasa daga cikin abubuwan mamakin ƙasashenmu na Hausa, za ga wani shi kaɗai ya karanta amma sai ya ce maka ko Sibawaihi bai kai shi sanin nahau ba. Ha, kamar yadda za ka samu wani a mustalahul hadis ko albaiquniyan ma bai fahimce ta da kyau ba, amma dai ita kaɗai ya karanta. A zai ga yazo ya ce maka akwai hadisi da'ifi a Sahihul Bukhari. Waye ya gano hadisin da'ifin? Shi ya gano. Ba wani magabaci ne ya gano yake takalidinsa ba, shi ya gano cewa hadisin da'ifi ne. Amma Baiquniya ma fa bai gama ganewa ba, iyakan shi na mablaghuhu min al-ilm. A haka nan wanda waraqat usulul fiqh ita ma bai gama ganewa ba, amma ita kaɗai ya sani. Sai ga yana neman ya naƙasha al-Imamu Malik, ya ce kaza bai Imamu Malik yayi kuskure, Allah ya fi masa, Allah bai aiko mana Imamu Maliku ba, yana kuskure, ni na gano kuskuren shi, bai wuce waraqat ba. A wannan da a ce Ibnul Jauzi yake da suna mai littafin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, da a ce zai zo a wannan zamanin duk masu irin wannan tasarruf din siyasa su a cikin littafin. Na'am. So wannan shine mataki na farko. Da yawa mutane sukan kalli ilimin nahawu na da wahala, kuma baya da wahala. Kawai wahalarsa yana koma ma ɗayan biyu ne. Na farko daga ciki wanda zai koyar da kai, da yawa zai zama shi ma bai gane ba kuma bai san bai ganan ba. A ga wanda bai gane ba kuwa ba zai iya ganar da wani ba. Da yawa nan ake samun matsala. Shi kanshi wanda zai koyar da kai ɗin kawai yana kallon ya fi ka ƙarfi ne ya ce shi malami. Musamman irin wayannan ilmomin ba ilimi ba ne da za ka iya ganewa ba a koya maka ba. In an koya maka ma sai kai ta annabi salati sannan ka gane sallallahu alaihi wasallam, ya zama ya zauna maka ya yi daren dam. Wani malaminmu in yi mana karatu musamman a ilmu sarf, ya ga alamun duk an sha wahala, kowa fuskar shi na nuna cewa karatun da wuya, sai ya ce in kana so ka gane ka tabbatar ma yau ka samu sallah asuba a masallaci. Bayan ka yi sallah asuba a masallaci kai ma annabi salati kai bitan karatun zaka gane. Haka yake cewa. So salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tasiri wajen fahimtan ilmomi masu wahala masu zurfi. To.
To matsala na farko ya zama wanda zai koya maka shi ma bai gane ba, ko bai koyo ba, shine kawai ya koya ma kansa. Matsala na biyu ya zama kai baka mai da hankalinka ba. Amma in dai ya gane, kai ma ka mai da hankalinka, to baya da wahala. Babi na farko a cikin littafin, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai littafin ya fara da bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim ma'ananta neman taimakon Allah da nuna cewa da Allah aka dogara akan abun da ake so a yi. Allah na cewa iqra bismi rabbikal lazi khalaq. Allah na magana da annabi da duk musulmi, kai karatu. Bismi rabbik, kana mai neman taimakon Ubangijinka, ko kana mai kiran sunan Allah, sunan Ubangijinka da nufin neman taimakonsa. Allah ya umarce mu da cewa a sanda za mu yi karatu mu nemi taimakonsa. Hakanan manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Duk wani abu mai mahimmanci da ba a fara shi da bismillah ba, to ba zai samu kamala ba, ba zai samu cika ba, ba zai samu albarka ba. To a ƙarƙashin haka malamai ke fara littafi da Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim da ma'anan cewa muna neman taimakon Allah ta ƙarƙashin ambatan sunansa. Za mu fara karatu ko za mu fara abun da muke so mu yi, muna masu neman taimakon Allah ta hanyar kiran sunansa. Allahu Ar-Rahman, mai yawan rahama, allazi wasi'at rahmatuhu kulla shay. Ar-Rahim, mai yawan rahama da jin kai, mai girman rahama. Da yawa sukan ce Rahman tana koma ma rahamar da Allah ke mabayinsa a duniya, kamar ruwan sama. A sanda ya sauka, bai bambanta gonan musulmi da na kafiri, bai bambanta a gonan mai tsoron Allah da wanda baya tsoron Allah, mai kula da sallah da wanda baya kula da sallah, zai sauka a gonan kowa. A sanda arziki ya yalwata a ƙasa, kowa zai amfana da shi. A sanda ake da ni'iman tsaro a ƙasa, kowa zai amfana da shi, rahamar Ubangiji ta duniya. Lafiya kowa zai samu, ‘ya'ya haka da sauransu. Ita ko arrahimiyya, rahamar Ubangiji ta gobe kiyama, na cewa sai muminai kaɗai suke da rabo a cikinta. Matnul Ajurrumiyya. Matna a istilahin malamai suna faɗan shi da ma'anan alkitabul muktasar, littafi taƙaitacce wanda ya ƙunshi ilimi mai yawa a ƙarƙashin layiyyuka kaɗan, shafuffuka kaɗan, ana ce mai matnu. Me ma'anan matnu? Al-muktasar, alkitabul muktasar. Da almatnu da alkitabul muktasar duk ma'anansu ɗaya. Wasu kan ce ma alluma, wasu na cewa al-muqaddima. Har wannan littafin ma da yawa a wasu bango za ga an ce al-muqaddimatul ajrumiyya, nan kuma an ce mana matnul ajrumiyya, duk ma'ana ɗaya. Al-muqaddima da ma'anan alkitabul mukhtasar, al-matnu da ma'anan alkitabul mukhtasar. Alluma, ha, muna da alluma fi usulul fiqh, muna da alluma fi ilmi tauhid na al-imam Abu al-Hasan al-Ash'ari, muna da alluma fi nahw Ibn Jinni, alkitabul mukhtasar. Wa'annan abubuwan guda huɗu duk ma'anan su ɗaya. Ko an fahimta? Daga cikin fa'idan talakin littafi shi ma ko zama a gaban masu koyarwa, sanin istilahat. Kaza da kaza da kaza ana faɗan su da ma'ana ɗaya, kaza ana faɗan shi da ma'anoni da yawa. Mafi yawanci waɗannan ba su a rubuce a littafi. Zama ka koya ke sa ka san su. Ko an fahimci wannan? Al'ajurrumiya nisba ne zuwa ga mai littafin Ibnu Ajurrum.
Suna cewa wannan kalma Ajurrum ɗin an samo ta daga wani yare ne daga cikin yarurrukan ƙasar Maghrib. Ana kiransu da suna, ko ana kiran ƙabilan da suna Albarbar. Bare-bari, amma ba na Najeriya da Arewa ba, a bare-barin Borno, a bare-barin Maroko, Maghrib, Albarbar. To wannan kalman daga yarensu ta fito. Al'ajurrum suna cewa ma'anansa alfaƙiru sufi, alfaƙir as-sufi, Ibnu Ajurrum, wanda hakan na nunin cewa mai littafin ya fito ne daga gidan sufanci. Dama sufanci tun da ya fara har zuwa yau na malamai ne, na ilimi ne. Idan muka zo a cikin Matn Ibn Ashir, ɓangaren da yake magana akan sufanci, za mu yi magana akan wannan, za mu haɗu da abin da ke da alaƙa da wannan. Sufanci tun da aka same shi a wurin malamai aka same shi, kuma da ilimi yake tafiya har jiya har yau har gobe. Duk wanda zai zo yana zagi yana surutan cewa sufaye jahilai ne ba sa karatu, kai rikodin ɗin maganar shi ka ajiye, ka bari sai wata rana yana alfaharin cewa ya yi karatu, ko bayan ya gama ka tambaye shi, da Allah mala ina so ka lissafa min malaman da kai karatu wajensu. Ko da bai yi karatu wajensu ba a lokacin, in zai baka amsa ba zai iya faɗan malamai uku ba sai ya sa sufi a ciki. Ko na ƙarya ne, ba su taɓa haɗuwa da shi ba, amma a lokacin sai ya ce maka ya yi karatu wurin shi. Ma'ana bai da malaman da za su ba shi kiman ya yi karatu in bai haɗa da sufaye ba. Hakanan idan ka bi ilmomi da duk littattafan da muke koyo yanzu a wannan zaman, a ilmin nahu na faɗi littattafai uku da ake koyan mene nahu da shi ko? Na farko Ibnu Ajurrum, mun ji al'ajurrum me ma'anansa? Alfaqiru sufi. Na biyu Qatrun Nada, waye mai littafin? Ibn Hisham al-Ansari. Shi ma yanzu in ka je ƙasar Misra, garin Ƙahira, ka je ƙabarinsa, raudarsa a masallacin da yake, za ka ga a tarjamansa an rubuta shehi ne na wata ɗariƙa na sufaye. Haka yake rubuce a bangon ƙabarin nasa. So duk wanda yake kallon cewa wai sufanci daban ilimi daban, to ko san rai ko jahilci jahalan murakkaba. Zai iya yiwuwa wani lokaci ilimi ya bunƙasa a cikin sufaye, wani lokaci ya ɗanyi rauni, amma dai sufaye ba su taɓa rabuwa da ilimi ba, ilimi bai taɓa rabuwa da su ba. Ibnu Ajurrum li Muhammad ibn Muhammad bin Dawud as-Sinhaji. Sinhaja ƙabila ce, far'i ne daga cikin ƙaba'ilul Barbar na Morocco. Shi wannan malamin an yi shi a ƙarni na 8 na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wafatinsa 700 da wani abu, 730 da wani abu, la azkuru biddiqqa. Yanzu karatu zai fara, babin farko a littafin. Mai littafin yayi bismillah, bai ce alhamdulillahi rabbil alamin ba, bai ce wa sallallahu ala nabiyil karim ba, ya wadatu da yin bismillah. Malaman mu anan sukan ce yayi a baki ne, sai ya wadatu da yin bismillahir rahmanir rahim saboda littafin muktasar yake so yayi. Dama da Allah ya ce iqra bismi rabbika, da annabi ya ce kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa, annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri ba yana nufin sai an rubuta bane, a faɗa a baki ne. Yanzu in zo zan fara littafi a baki in ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai in shiga. Na yi abin da ake so tsakanina da Allah. Sai dai wayanda ba su da adalci da uzuri in suka zo karanta su ba su yi mun uzurin ba. Ai ce ya fara littafin shi bai bismillah ba, bai ma annabi salati ba, ba su san ma asalin na yi ba, na yi a baki ban rubuta ba. Mas'ala ta farko da ke cikin babin farko a littafin shine ta'riful kalam. Yana cewa alkalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i.
Alkalam, abin da ake ce mai kalam, a duk sanda za ka yi magana, ko kake sauraron wani mai magana, ko kake karanta rubutun wani, saƙo yake isarwa zuwa gare ka, ko saƙo kake isarwa. Abin da ke isar da saƙon nan shi ake kira da suna kalam. To meye haddin kalam ɗin? Meye ta'arifinsa? Huwa lafzu, shine abin da za a iya faɗansa da baki. Al-lafzu, me ma'anar lafz? Al-malfuz. Me ma'anar malfuz? Ma yutalaffazu bihi. Ma'ana abin da za a iya faɗansa a baki. Ko ba a faɗa ɗin ba, inda za a iya faɗe, aha, an samu wannan sharaɗin. Al-murakkab, wanda ya ginu da kalmomi sama da ɗaya, wanda ya ƙunshi kalma fiye da ɗaya, biyu ko uku ko sama da haka, shine ma'ana al-murakkab. Al-murakkab da ma'anan mashtamala ala kalimataini fa akthar, lafazin da abin da aka faɗa ko za a iya faɗa wanda a cikinsa akwai kalima sama da ɗaya, shine ma'anan na biyu al-murakkab. Al-mufid, wanda yake fa'idantar da mai saurare, ko wanda mai saurare zai iya samun fa'ida a ƙarƙashinsa. Al-mufid, ma'ana al-mufid al-mushtamil ala nisbal kalamiyya, ya jingina wani abu zuwa ga wani abu. Duk wanda ya saurara a ƙarƙashinsa zai samo wani ma'ana, wanda ma'anan nan ita ce nisba, jingina wani abu zuwa ga wani abu. Kamar inda Allah ke cewa Allahu samadu. Allahu samad, wannan ba lafazi ba ne? Lafazi ne. Ga yanan na faɗe shi da harshe na da bakina, kun ji. Abin da na faɗa ɗin nan al-murakkab ya ƙunshi kalma nawa? Biyu. Na farko Allahu, na biyu as-samadu, na uku al-mufid. Duk wanda ya san me ake nufi da Allah, ya san me ake nufi da as-samad, idan ya ji wannan zai fahimci cewa ina isar masa da wani ma'ana, ina sanar da shi, ina bashi labarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai biyan bukatun bayinsa ne, ko shi ne wanda bayinsa suke neman biyan bukatu daga wajensa. Kun ga mun samu sharaɗoɗin duka guda uku ko? Lafza, ha, murakkab, sannan mene? Mufid. Al-lafzu, abin da za a iya faɗansa da baki. Al-murakkab ya ƙunshi kalima biyu ko sama da haka. Al-mufid yana mene? Isar da ma'ana. In aka ji shi za a samu wani ma'ana a ƙarƙashinsa. Sai abu na huɗu, bilwad'i. Me ma'anan bilwad'i? Akwai saɓani wajen masu sharhin littafin, sai dai ra'ayi mafi inganci ma'anansa alƙasdu. Bilwad'i da ma'anan bilƙasdi. Bilƙasdi, bilwad'i da ma'anan mene? Ma'ana wanda ya fito a ƙarƙashin mai maganan yana so ya faɗa, yana so ya isar da wani saƙo. Magana zai iya fitowa a bakina ba tare da na san na faɗa ba. Bacci, mai bacci yana mafarki. A kana bacci kusa da abokinka a ɗaki. Cewa ne idan aka yi mana albashi a ƙarshen wata, na yi maka alkawarin zan baka rabin kyauta. Yana bacci kawai kaji yana faɗin haka. Ha. Bayan ya tashi bacci za ka cikume shi ka ce sai ya baka?
Ko mahaukaci wanda Allah ya jarabce shi da ciwon hauka, kana zaune kawai sai ka ji ya zo ya kama sunan wani wanda ka sani, wane ya mutu, za ka karɓa? Hakanan wanda ya shaye-shaye. To wannan cewa bil wad'i ɗin duk yana nuna cewa alfaz ɗin da suka fito daga wanda bai san ya faɗa ba, ba a kiran shi da kalam a istilahin malaman nahau. Ko an fahimta? Amma a wani istilahin za a iya ɗaukan shi a kalam, kamar wajen malaman fiƙihu, wanda ya faɗi magana baya so ya faɗa ba cikin nufinsa ba, za a iya sa shi a lissafi a zartar da hukuncin a wasu wurare. Kamar wanda ya shaye-shaye ya ce ya saki matarsa, ha, ta saku. Wanda ya shaye-shaye ya ce ya ‘yanta bawansa, ya ‘yantu. Wanda ya shaye-shaye ya ce duk abin da ya mallaka ya baka kyauta, ya zartu, sai ya baka, aka iya kai shi kotu. Ya shaye-shaye ya ce ya baka auren yarsa, ya bayu, za ka iya kai shi kotu sai ya tabbatar. So wannan a islahin malaman nahu dole sai an samu mene? Alqasd bil wad'i da ma'anan al-maqsud. A duk sanda malaman nahu suka ce al-kalam, to abin da ya haɗa waɗannan sharɗoɗin guda huɗu suke nufi. Na ashartul awwal an yakuna lafzan, ya zama abu ne wanda za a iya faɗansa da baki. Na biyu an yakuna murakkaban. Na uku an yakuna mufidan. Na huɗu an yakuna mawdu'a. Wanda a asalin larabci ma in an faɗi alkalamu kusan mafi yawanci haka ake nufi. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wannan shine asalinsa. In aka faɗi kalam a asalin larabci wannan ma'anan ake nufi, amma akan faɗe shi da wasu ma'anonin. Ko an fahimci wannan? Wannan shine mas'ala ta farko a littafin. A wurin malaman nahwu me ake kira da suna kalam? Aljawab mashtamala ala arba'ati shurut, ko mashtama'a fihi arba'atu shurut, wanda ya ƙunshi sharɗoɗi guda huɗu. Na farko an yakuna lafzan, na biyu an yakuna murakkaban, na uku an yakuna mufidan, na huɗu an yakuna mawdu'an. Ko mun gane? Akwai mai tambaya akan wannan? Mas'ala mas'ala. Bayan mun gama wannan mas'ala za mu je mas'ala ta gaba. Akwai mai tambaya akan wannan? Ha, ko ya gane? Allah ya sa haka ya rab. Mas'ala ta biyu, mun ji cewa shi alkalam murakkab ne ko? Dole ya zama ya ƙunshi kalima biyu ko sama da haka. To zai sanar da mu abubuwan da suke haɗuwa su ba da kalam. Ya ce wa aqsamuhu thalathatun, ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Aqsamuhu, me ma'ana aqsamu a nan? Rubuta a gefe kai hashiya. Wa ajza'uhu, abinda ake nufi da aqsamu, ajza'uhu. Juz'u, ya ake tarjaman shi ma zuwa Hausa? Aljuz'u, al-ba'd, ha? Yanki ko? Yanki ko? Part part ɗin shi. Ko a turanci akwai abin da suke ce mai menene part of speech ne ko? To kusan shi ne tarjaman shi zuwa larabci, aqsamul kalam. Aqsamuhu ay ajza'uhu, abubuwa da suke haɗuwa su ba da kalam salasatun guda uku ne. Na farko ismun, abin da ake kiran shi da ismu, da Hausa suna kenan ko? Na biyu wa fi'lun, abin da ake kiran shi da suna fi'il, abin da ake kiran shi da suna Fi'il ba sai ka yi tarjama ba, kakka ce aiki. Al'asma'u la tutarjam. Yanzu misali sunanka Muhammad, da Hausa sai in ce sunanka abin yabo. Al'asma'u la tutarjam. To istilahat ba dole sai an yi tarjaman su ba, ba ma buƙata, sunayensu ne. Kaza sunan shi kaza, to sunan ba sai ka yi mene ba, ba sai ka yi tarjamansa ba, kawai fi'ilinsa kawai. Na uku harf, wa harfun ja'a li ma'anan. Harf a larabci ana faɗansa da ma'anoni da yawa. A istilahin nahawu, a littattafan nahawu ana faɗansa da ma'anoni uku. Na farko ana faɗan shi da ma'anan kalima. Alharfu da ma'ana a wannan lokacin suna ma za a iya ce mai harf, fi'ili ma za a iya ce mai harf. Sannan akwai huruf da ake ce da su alhuruful hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha. Alhuruf alhija'iyya da alhuruful abajadiyya. Waye san bambancin alhuruful hija'iyya da alhuruful abajadiyya? Ha, man ya'rif? Akwai alhuruful hija'iyya, akwai alhuruful abajadiyya. Alhuruful hija'iyya sunaye ne, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un zuwa ƙarke, wanda da Hausa suna da sunaye da malaman Hausa suka samar musu na musamman. Alu an baki ko wauzal. To waɗannan sunayen su ake ce ma mene? Alhuruful hija'iyya. To su kuma alhuruful abajadiyya fa abubuwan da ake kiransu da waɗannan sunayen. Kaman alifun suna ne ko? To me sunan shine mene? A. Ba'un suna ne, me sunan shine mene? Ba. Jimun suna ne, me sunan shine mene? Ja, ji, ju. To abin da muke faɗa muna magana su ake ce musu alhuruful abajadiyya, wanda aka haɗa su a wasu kalmomi irgaggu, abajada. Shi kuma alhuruful hija'iyya ba a amfani da su ana magana, a makaranta kawai ake amfani da su. Alƙur'ani ne ya amfani da su a wasu wurare babin ijazi, alif lam mim, ha mim, kaf ha ya ain sad. Wannan babi ne na ijazi. Amma kai yanzu kana magana zaka ce Ahmad sai ka ce alifun ha'un mimun dalu, sai a sama turu ko? Mun san turu? Ha? Ayuwa na wani abu ne ake sa ma mahaukaci alamun cewa ba da hankali, ana ce mai turu da Hausan Zaria zan ce ko? Ba Hausan Kano ba, ƙila Kanawa ba haka suke cewa ba. Na'am. To mun ji wannan kenan. Da shi alhuruful hija'iyya din da alhuruful abajadiyya duka ana kiransu da suna huruful mabani. Huruf al-mabani. Wa'annan huruful mabani din su suke haɗuwa su ba da kalima. To sai na uku huruful ma'ani, wanda shi ake nufi a nan, kamar huruful jar, min, ila, ala, inna wa akhawatuha, inna wa anna, lakinna, la'alla, laita. Aljawazim lil fi'l al mudari, lam wa lan. Innawasib, allan, izan kai, wayannan su ne mene? Huruf al ma'ani, su ake nufi a nan. Ƙirgaggu ne, a irge suke, ba su wuce 100 ba. Ibn Hisham a cikin Mughnil Labib ya kai su 100 da ‘yan wani abu, 102 ko da bakwai da takwas. Wasu kuma sun takaita su a 80 da wani abu. Saninsu ake yi, a haddace su, a san ma'anoninsu.
A fiqhu da usulul fiqh sanin suna da matuƙar muhimmanci, yana da tasiri sosai wajen fahimtar nassin Alƙur'ani da hadisi. Shi yasa wasu littattafan usulul fiqh ma sukan yi babi na musamman su magana akan ma'anil huruf. Misali akan haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sama ramadana summa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyami dahri aw kaman sama dahra aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan, summa atba'ahu bi sitt, sannan ya bibiyi Ramadan din da yin azumin kwanaki 6. Sai annabi ya ce min Shawwal. Me ma'ana min Shawwal? Min ɗin nan harfu jarrin ne ko? Me ma'anansa? A larabci yana da ma'anoni sama da 10. A'udhu, aha, fa iza qara'ta alqur'ana min ash-shaytanir rajim. Wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah. Ma'anansu ɗaya? Min tana da ma'ana a larabci sama da 10. Me ake nufi da min ana? Malaman malikiya wasunsu ma suna naƙalto shi, suna jingira shi zuwa ga Imamu Malik kansa, na cewa ma'anan min a hadisin ibtida'iyya ce. Min Shawwal ma'ana tun daga watan Shawwal. Summa atba'ahu bi sittin min Shawwal, ba da daga Shawwal ba, tun daga Shawwal. Ma'ana wannan azumi shidan da hadisin ke magana yana farawa da mene? Zai ci gaba har wani Ramadan ya dawo. Har yanzu in baka yi sitti Shawwal ba a ƙarƙashin wannan fassaran, kana da daman ka yi. Za ka samu ladan da za ka samu lada irin wanda ya yi a watan Shawwal ya samu. Ko an fahimci wannan? Shafi'awa, Hanabila, Ahnaf, sauran mazahib ɗin guda uku, mafi yawancin malaman su kuma suna fassara min ɗin da cewa a cikin Shawwal. Min Shawwal da ma'ana fi Shawwal. Thumma atba'ahu bi sittin fi Shawwal. Ya bibiyi Ramadan da azumi 6 a mene? In Shawwal ya wuce to sai dai a hari gaba, sai dai a haɗa a gaba, ya riga ya wuce ka. Wanda bai yi ba bai da daman yayi yanzu. Kun ga wannan saɓanin fahimta yana koma mene? Ma'anan harfin min. To sanin huruful ma'ani da sanin ma'anoninsu yana da mahimmanci sosai wajen fahimtar Alkur'ani da hadisi. Wanda kai da ka san ma'ana ɗaya, yani da yawa daga cikin mutanenmu duk inda ya ga min fasara ɗaya ke mata, duk inda ya ganta. Amma a haka zai zo ya ce mene? Imamu Malik nan ya yi kuskure, ba a aiko mana shi ba. Wa ya gano kuskuren? Ni na gano. Ma'ana ɗaya na sani tal. Ha, saboda ina da bukatan a samun turu ko? Su har ma daga cikin shuruɗul ijtihad da wasu malaman usul suke faɗi, mutum ya zama ya haddace ko ya yi istiqra ɗin ma'anonin waɗannan huruful ma'ani ɗin. Littafi mafi kyau da yake kaman kamus ko mu'jam na sanin ma'anul huruf shine littafi mai suna Aljanaddani min hurufil ma'ani. Aljanaddani min hurufil ma'ani. In ya zama bai wuce minti 10 a kira sallah ba, ai mai ishara. Aljanaddani min hurufil ma'ani lil Muradi. Littafin yanzu haka zaka iya download ɗin shi PDF. Littafin na da matuƙar mahimmanci wajen sanin ma'anonin hurufil ma'ani. Wa harfun ja'a li ma'nan, na uku daga ciki na ƙarke kenan, shine harafin da ke ba da ma'ana. Me yasa ya ce ja'a li ma'anan? Saboda ya cire maka huruful mabani, ba su ake nufi ba ana.
Su ba a kiransu da suna, ba sa shiga cikin aqsamul kalam, ba sa shiga cikin ajza'ul kalam. Wannan ita ce mas'ala ta biyu a cikin mas'alolin littafin. Duk inda aka samu kalam dole ya zama ya ƙunshi kalima sama da ɗaya. Abin da yake ƙunsa ɗin cikin ɗayan uku ne: isma, fi'il, harf. Wannan mas'ala ta biyu kenan a littafin. Ko mun fahimce ta? Ha, akwai mai tambaya a kanta? Na, bai wuce minti 10 ba? Na. Tayyib, za mu iya wadatuwa da wannan matsaloli biyun da muka yi. Kusan karatun yau mafi yawancin abin da aka yi shimfiɗa ne, sai ɗan ban karanta littafin, amma gobe zallan karatun za a yi insha Allah. Yani da zai yiwu ga masu halarta ba za a canza musu lissafi ba, a yi karatun so biyu a gobe, da hakan zai kyau. A yi da safe, a yi da yamma, ko a yi bayan azahar, a yi bayan la'asar, ko a yi bayan la'asar, a yi bayan sallar isha, a yi dai so biyu. Idan muka yi so biyu, ko da awa bibbi ne, aƙalla muna da awa 4, kuma za mu iya yin awa uku uku ma a yi awa 6. To shine zai ba mu daman mu karanta littafin duka da kuma uslubin da muka fara. Amma in ba mu samu haka ba, to zai zama uslubin karatun zai canza. Kafin mu rufe karatun, tun da abubuwan da muka faɗa tun daga farko har zuwa nan, wanda yake da tambaya zai iya yin tambaya kafin mu rufe. Na fadal almajiri.
Nan al-mufid bil wadi', ka ce wadi' yana da ma'anoni daban-daban.
Akwai, na'am, yana da ma'anoni daban-daban. Akwai saɓani wajen faɗan mene mai littafin ke nufi da shi. Wanda na faɗa shine mafi rinjaye. Na'am.
A da sauran da muke
Sauran duk da ifai ne, wannan shi ya fi rinjaye.
Na'am. Sannan kwanuka nawa ake yi cikin sati?
Aha.
Kwanuka nawa karatu?
A kwana 3 muke so mu karanta littafin duka, ba duk sati ba. Ai sati ɗaya muke da shi. Za mu yi yau, za mu yi gobe, in mun gama karatun gobe za mu faɗi rana na uku da za mu yi khatmar littafi insha Allah. Ma'ana fassaran da nema bil wad'i shi ya fi rinjaye. Me yasa ya zama ya fi rinjaye? Al-imamul Makudi shi ya fara yin ma littafin sharhi. Shi kuma al-imamul Makudi ɗalibin mai littafin ne, ya karanta littafin a gabansa. Fassaran da ya masa kenan. So ya fi kowa sanin mene mai littafin yake nufi. Shi yasa muka ɗauke shi, ba mu faɗi sauran ba saboda rashin lokaci. Amma a ƙarshen littafin za mu ba da shawarar wasu littattafai na sharhi da za a karanta, to wurin karanta su za a ga sauran maganganu insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sai ai mana addu'ar rufewa insha Allah.
Na ji na tsaya matsayin shi shehunmu, abin alfaharinmu, Sheikh Malam Dan Alfa. Za mu yi masa godiya game da wannan abin da ya mika mana.
Sannun ku dai, Ahmad Tijani.
Ina ji wannan karatu da aka yi somi kenan aka yi.
Akramakum.
Dukkan wanda ke so ya ji amfani kan wannan abin, in ka koma kan Facebook, ka je ka buga inda ka sa sunan Dr. Ahmed Tijani Al-Azhari, Ka same shi.
Allah ya yarda.
Dukkan irin wayan ga bayani yana cike, yana nanatawa. Aikin shi kenan, bai da wani aiki face wannan watsa karatu. Akan haka ne yake kan Facebook. In ka buga Dr. ko Dr. Ahmed Tijani Al-Azhari, ka same shi.
Akramakum.
Duk majalisin da yake zama yake ka rinka samun wannan amfani.
Allah ya yarda.
Muna masa godiya ƙwarai baki ɗaya. Akwai WhatsApp group kuma da ake wannan, in ka kan Facebook ka samu wannan WhatsApp group.
Allah ya yarda.
Abin da ya kamaci mu kula ne da muka lura da shi, ya ce wai mutumin Zaria, in ka ɗauki shekarun shi duka baki ɗaya, in ka raba shi gida uku, biyu daga cikin wannan shekaru zaman Masar ya yi, ɗaya ne kawai wanda ya Najeriya.
Afwan. Afwan.
Shi ka zakan cewa wato rayuwar shi duk baki ɗaya Jami'atul Azhar ne.
Allah ya yarda ankum. Akramakum Allah.
Zai ba ku mamaki, Akwai mutane 'yan Indonesia, Malaysia, haka yake zama yake musu muhadara. Kuma muhadara in zai musu ba yana cikin Hausa ba ne, a cikin Larabci tsantsa yake musu. Muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana shi wannan unguwa.
Allah ya yarda.
Ina ji shehu mu dai ya masa addu'a.
Afwan sidi.
Tunda shehu na nan, mu babu da abin da za mu faɗa.
Afwan.
Za mu miƙa masa ya sai masa addu'a.
Insha Allah.
Ya ce wai addu'a da za a yi shine godiya.
Afwan.
Ya ce godiya kuma da za a yi, shi ya maye da matsayin malam ne, bi ma'ana National Chief Imam. Ya farkar da mu matuka. Zaman banza, wasannin banza ga almajiri, kai almajiri ba aikinka ba ne. Shekarunsa kashi biyu yana makaranta, guda ne kawai na rayuwa gida. Yana nuna mana wannan a yi ƙoƙari, almajirai irinmu, kar a tsaya inda ake, mu rinka ƙaruwa, mu ta ƙaruwa. Muka zauna, malam wani na nan, malam wani na nan, a ƙare don cikin ganin damar Allah. Masu koya a kula, wanda ba su koya a kula. Malantaka ba gadonsa, ana neman sa ne. Muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko muna godiya zuwa ga shi tsohon namun malam. Ya amfanar da malumman, sun amfanar da mu, gashi kuma malam na ƙara mu. Allah ya saka mai alkhairi. Yanda ya baro gida, in zai koma, Allah koma shi gida lafiya duka baki ɗaya. Annabi na cewa tafiyan Allah duka, mala'iku 70,000 su ke riƙe da su. Da ka 70,000 za a koma gida 70,000. Muna fata wa'yan ga mala'iku, wanga bawan Allah suna tare da shi. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara madadi, Allah ƙara madadi, Allah ya sa mai amfani da shi. Fatiha da salatul fatihi.
Ba don sallah ba.
Malam ke magana wai in ba don lokacin sallah ya kai ba, da za a ci gaba kenan.
Ana dara ga dare. Ko ana
Abin da ke akwai, in Allah ya yarda gobe akwai zaman kuma, kamar kan da ya nuna kan cewa za mun zauna a duba lokacin da za a ƙara saboda a ci amfaninsa. Bawan Allah ya fito wuri ne mai nisa ya zo nan, kai zai zama da an yi karatu cikin minti 30 kawai an watse. Ya kamaci mu ci amfanin wannan abin.
So biyu yana da kyau.
So biyu zai amfanar da mu. So ko me ke ciki lokacin da kamar kan da aka zauna dai bayan sallar la'asar, gobe an zauna haka nan. Amma da ya gwada kan cewa a yi zama sau biyu na cikon biyun, Allah ya da mun gwada cikin Sharubutu TV lokacin da za a yi zaman ɗayan kuma a ƙara saboda kowa ya ci amfaninsa insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah. Allahumma masha Allah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Jazakumullahu khair. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai. Radiyallahu anhu. To, insha Allah. Alhamdulillah, muke da godiya. Shakar Allahu lakum. Shukran. Masha Allah. Sheikh Muaz, sannunku dai, sannunku. Jazakumullahu khairan. Muke da godiya, muke da godiya. Shukran, muke da godiya. Sannunku, sannunku. Aha, shukran, shukran.